Babu wanda ya isa ya kore ni a PDP, ko ma ya yi iƙirarin ni ba ɗan jam'iyyar ba ne. Bugun ƙirjin da ministan Abuja Nyesom Wike ya yi kenan wa jigajigan jam'iyyar PDP da ke zarginsa da yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. A martaninsa ga masu kira da a kore shi daga jam'iyyar PDP, cikin wata tattaunawa da manema labarai a Abuja, Wike ya nanata cewa ya bayar da gagarumar gudunmuwa wajen gina jam'iyyar, wadda ba kowa ne ya bayar da irinta ba. Ya bayyana cewa babu wanda ke da hurumi ko ƙwarin gwiwar cire shi daga jam'iyyar da ya yi shekaru da yawa yana hidimtawa, kuma har yanzu ɗan jam'iyyar PDP ne. Kalaman na Wike na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun takun saƙa a cikin jam'iyyar PDP dangane da yadda yake yi wa gwamnati mai ci aiki da kuma matsayarsa a siyasance. Nyesom Wike ya dage kan cewa bai yi wa jam'iyyar PDP zagon ƙasa ba a zaɓen shekara ta 2023. Ya ce saboda an karya yarjejeniyar da aka kulla ta tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa daga kudancin ƙasar ne ta hanyar goyon bayan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, shi ne dalilin da ya sa ya janye goyon bayansa. Wike ya karkare da cewa idan da ya yi zagon ƙasa, PDP ba za ta ci kujerar gwamna da 'yan majalisun jihar Rivers ba. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.